Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dubun dubatar godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bi idnillahi jalla fi'ila za mu fara karatu a cikin wannan masallacin, karatu da ya shafi fanni na tauhidi da kuma aqida a karantarsuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda kasancewar nemar da 'yan uwa suka yi game da matuƙar buƙata da muhimmancin irin wannan karatun, musamman a irin waɗannan lokutan da ya kasance tauhidi ba a bashi muhimmanci, aƙida ba a kula da ita, kuma kasancewar tauhidi shine mafita da kuma hanya ta samun tsira ga dukkanin ɗaukacin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imanin bawa bai tabbatuwa, kasancewa ta musulmi bai ingantuwa sai face da tauhidi wanda ya samu asali daga Alƙur'ani da ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na biyu, za ka iya kawo aƙida ta kasance tana biyar tauhidi. Kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko manzannin shi zuwa ga dukkanin al'ummominsu, farkon abin da ya fara umurtar waɗannan manzannin da su kira waɗannan al'ummomin nasu, ya umarce su ne da su kiraye su zuwa ga tauhidi. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu tagut. Tabbas mun aiko a cikin kowace al'umma, mun aiko mata wani manzo saboda ya kirayi mutane zuwa ga tauhidi, kaɗai ta Allah kaɗai da bauta, sa'an nan su nisanci tsagutu. Wanda wannan fi duniya illa bitamassuki bitawhid wa aqidati salafina salih rahimahumullahu ta'ala. Babu wata hanyar tsira, hanyar kuɓuta sai face riko da tauhidi da kuma aqida ta magabatan musulunci 'yan mazan jiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu ya musu rahama. Bisa ga wannan, duba da irin matsaltsalun da muke fuskanta a wannan lokaci, imani ya yi rauni a tsakaninmu, tauhidi ya daskare a ɗaukacin al'ummar Annabi Muhammad, illa man rahimallahu subhanahu wa ta'ala. Sai fa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi da rahamar shi, zaka tare da shi mutamassikan bil kitabi was sunna wa aqidati salafil umma. Ka tarar da wannan bawan Allah yana riƙe da tauhidi da a tsakanin mutane gabaki ɗaya. Wannan yake ƙara tabbatar da ingancin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Jami' as-Saghir da Silsila as-Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Abu Huraira da Abdullahi bin Umar da Abu Umama Al-Bahili, Allah ya ƙara musu yadda. Annabi Muhammad yake cewa innal islam bada'a ghariba, lallai musulunci ya fara yana baƙo, ya fara a fuskar baƙo, wa sa'idu ghariban kama bada'a, kuma nan gaba kaɗan zai dawo baƙo kamar yadda ya faru. Sai Annabi Muhammad yake cewa fatuba lil ghuraba'i, ma dalla da waɗannan baƙin, ma dalla da waɗannan baƙin, in ji manzon Allah. Sahabban Annabi Muhammad suke tambaya cewa su waye ya manzon Allah? Sai yake cewa alladhina yuslihuna idha fasada nasu, su ne waɗanda suke ƙoƙarin kawo gyara a lokacin da mutane suka ɓaci, a lokacin da tauhidi ya yi rauni a tsakanin al'umma, a lokacin da riko da sunnar Annabi Muhammad ta yi rauni a tsakanin al'umma, a lokacin da aqida ta yi rauni tsakanin al'ummar Annabi Muhammad. To zaka tarar da waɗannan mutanen gyara suke yi. Wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa a cikinta alladhina yusu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai Annabi Muhammad yake cewa faduba lil ghuraba'i, ma dalla da waɗannan baƙin. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin Kashful Gurba fi wasfi ahlil gurba yake cewa wannan yadullu ala anna sayati ala an-nas zaman bi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam almutamassikuna bis sunna yuqillu fi nas, masu riko da sunna za su karanta a cikin mutane.
Wa tadhharu al-fitan wal fawahish wal ma'asi wal bid'a wash shirkiyat. Za a samu fitintunu za su watsu a cikin al'umma, za a samu bidiyoyi za su yaɗu a cikin al'ummar Annabi Muhammad, shirka za ta yi yawa, riko da addini zai kasance abu mai wahala ga mutane. Wannan yake ƙara fassara wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kasance ingantacce, da yake cewa sayati ala nas zaman almutamassiku yawma idhin bidini kal qabidu ala aljamra. Lokaci zai zo mutane wanda ke riko da addinin shi a ciki zai kasance kamar wanda yake riƙe da garwashi ne. Wato yasifu nabi sallallahu fi hadha alhadith anna alladhi yatamassiku bil qur'ani was sunna wa qiyam salaf salih hina idhin fi dhalika zaman yakunu al-amru alayhi shadid. Wanda yake riko da alqur'ani da sunna da tauhidi da aqida a wannan lokacin, riko da shi zai kasance mai tsananin wahala a gare shi tsakanin mutane. Limada sai aka samu al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala yake cewa, kamar yadda ya zo a cikin al-arba'una hadithin nabawiyya fi minhaji da'wati salafiyya, da cewa sayakunu ghariban fi aqidatihi hinama fasadat aqaidun nas تكون عقيدته صحيحة أنزل الله بها من سلطان ليس لها حجة من القرآن أو من السنة. A lokacin da mutane suke zuwa da bidiyoyin da ba su da hujja a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, zaka tarar da wannan garibin riƙe yake da sunna samsam, bai bin wata bid'a, sa'annan bai bullo da wani abu da ya kasance bai da inganci a cikin Alƙur'ani ko sunna. Inda Allah subhanahu wa ta'ala mahbub, tare da cewa a wurin Allah abun so ne, saboda bambancin mu a tsakanin mutane a wurin Allah shine da tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Idan wannan ya fi ka tsoron Allah, to komai dukiyar shi fa Allah ya fi son shi fiye da kai a cikin rayuwa. So bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, muna duba da fitintuni da ke faruwa a wannan lokacin, muna duba da aƙidoji sun gurɓata tsakanin musulmai, shirkoki sun yawa, ganan ne muka ga cewa lallai babu wani karatu da zai iya fidda mu cikin wannan matsalar da muke cikinta sama da karatun tauhidi da aƙida ta sahabban Annabi Muhammad. Tauhidi shine tsira a cikin rayuwa, da an bar shi to fitintuni za su yawa a cikin duniya. Wanda kada mu manta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Aljami' al-Kabir, littafi na Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala, haka ma da Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala, hadith na al-Irbad ibn Sariya, a lokacin da Annabi Muhammad yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, lallai duk wanda ya rayu daga cikin ku fa da sannu zai ga saɓani mai ɗimbin yawa. So kamar ka ce ma Annabi Muhammad, me solution a lokacin da aka samu waɗannan problems, saɓani, calamity suka fara yawa a cikin duniya? Sai Annabi Muhammad ya ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku da sunnata, ai iltazimu sunnati, kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake cewa a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko na biyu shafi na 263 cewa ku lazimci sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di abdu alaiha bin nawajid, da sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa da za su zo a bayana. Suwa ake magana? Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali, ridwanullahi alaihim ajma'in. Ku yi riko da ita gabaki ɗaya, ita ce hanyar tsira a cikin rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, wallahi azim babu wani karatu da zai fidda mu a cikin wannan duhun da muke cikin shi, imma na jahilci, imma na rashin samun kyakkyawan tunani da zai kasance ma'aunin shi Alƙur'ani ne da sunnar Annabi Muhammad. Da irin waɗannan fitintun da muke ganin suna faruwa a cikin rayuwa a yau a addinin mu da salon rayuwar mu, wallahi babu mafita gare su illa mu dawo mu tauhidi ingantacce. Shi yasa tauhidi ba abin da ya kai shi cikin sauran ilmuka gabaki ɗaya. Wato Muhammad ibn Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala, wani babban malami na sunna, a cikin littafin shi La ilaha illallah ma'anaha nawaqiduha shurutuha wa fada'iluha, malamin da ke zaune a ƙasar Masar, Allah ya ƙara mishi imani, yake kawowa a cikin wannan littafin a shafi na 128 da cewa ya kasance kalimatu shahada, kalima ta la ilaha illallah, wannan kalmar da babu yadda za a yi ka shiga musulunci sai ta hanyar ta.
Babu yadda za a yi sallar ka ta inganta, azumin ka ya inganta, sadakar ka ta inganta, ka samu lada a cikinta, dukkanin sauran ibadodi sai da ita. Yace ya lura da cewa fi hadha zaman addu'at la yubaluna alaiha, masu wa'azi, masu nasiha, masu kira zuwa ga addinin Allah ba sa ma damuwa da wannan gabaki ɗaya. Wala yaltafituna ilaiha, sa'annan ba sa ma waiwayen kalmatu shahada, me ma'anar kalmar la ilaha illallah, tare da cewa laysa bi mujarrad talaffuz biha, walakin ma'anaha wa madluliha. Ba kadai ka faɗi la ilaha illallah ake nema a wurinka ba, ka san me abin da ke cikinta, me abin da take umurtarka, me ta hukunta maka, me ta gindaya maka. Shi ake buƙata gare ka wannan fa. To za a tarar da mutane masu ɗimbin yawa, ka musu tambaya game da kalmatu shahada, su baka me haƙiƙanin ma'anarta, zaka tarar da akwai matsatsalu masu ɗimbin yawa. Ballantana a koma zuwa ga abubuwan da ke warware ta, wanda muna nan birje kalmomi kaɗai, kalma ta ɗaya tana iya fidda mutum a cikin addinin Allah. Muna samun shirkoki da yawa inda ake rantsuwa da wani Allah Maɗaukakin sarki, inda ake zuwa wurin bokaye ana tsibbace-tsibbace, sihiri ya yi yawa so a cikin al'umma, canfi ya yawa, shi'umci wannan fa, rashin tawakkuli ga Allah, rashin yadda da kaddara, abubuwa masu ɗimbin yawa ta wannan fuskar. Sai yake cewa tare da cewa ita ce farkon wajibi da ya zama wajibi akan dukkanin al'umma su sani, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa'alam annahu la ilaha illahu wastaghfir li dhanbik. Ka san da cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai shi Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan ka nemi gafarar zunubanka. So shi yasa ƴan uwa musulmi, wallahi babu tsira gare mu illa mu dawo mu tauhidi. Shi a farkon abin da ya kamata mu fara neman sanin shi, mu fara sanin waye Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai hadisi da ya kasance bai inganta ba daga Annabi Muhammad, amma malaman hadisi suna cewa lakinna ma'anahu sahih, ma'anar hadisin ingantacciya ce. Wato wai hadithul qudusi ne Allah yake cewa a cikin shi, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku bauta mini gabanin ku, wato ku sanni gabanin ku bauta mini. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, idan har ba ku sanni ba ta ya za a ku bauta mini? Babu yadda za a yi, dole sai ka san Allah madaukakin sarki. Shi yasa akwai wani hadisi har yau shi ma da'if ne, bai inganta ba daga Annabi Muhammad, lakinna ma'anahu sahih, sai dai ma'anar shi ingantacciya ce, wanda shi ma a cikin shi hadithul qudsi ne ake cewa wai Allah ya ce inni wal insu wal jinnu naba'un azimun yawmal qiyamah, ni da mutum da aljini da neman taimako a wurin su da tawakkuli gare su, wannan da rashin yadda da kaddara ta Ubangiji subhanahu wata'ala, nawa ake samu a wannan lokacin? A cikin maza ne, a cikin mata ne, duka wannan ya haɗu baki ɗaya. Mutum nawa ne idan matsala ta same shi a cikin rayuwa, Allah ya hukunta wani al'amari a kan shi, ya kaddara ta wata kaddara a kan shi, zai ɗauki al'amarin shi kai zuwa ga boka, ya zo kai zuwa ga masahirci, mazansu da mata, nawa ake samu a wannan halin? Ya ce wa arzuq, kuma ni nake azurtawa, wa shikaru ghairi, ana gode wa ni na. So shi yasa ga wannan ƴan uwa musulmi, wallahi yana da kyau mu koma zuwa ga tauhidi idan muna son samun rayuwa mai daɗi a cikin duniya. Ba wata rayuwa da za ta kasance mai aminci a cikin duniya idan babu Allah tare da ita. Duk abin da ka tara a duniya, idan babu Allah a cikin shi, wallahi ba za ka taɓa jin daɗin shi ba cikin rayuwa. Wannan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya kawo ta a cikin Majmu'ul Fatawa da kuma Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Haka ma Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo ta a cikin Ighathatul Lahfan fi Masayid ash-Shaytan da kuma Madarijus Salikin wa Manazil baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Shi yasa tsira kawai mu koma zuwa ga tauhidi. Shi yasa insha Allah ta'ala littafai da malamai suka rubuta akan fannin tauhidi suna da ɗimbin yawa, suna da ɗimbin yawa, tun daga ƙananu har zuwa ga manya ga baki ɗaya. Daga cikin waɗannan littafan muka zaɓi littafi na Imamu Da'awa, Mujaddidul Islam, Shaykhul Islam, wato Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan littafin shine Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, littafi da yake bayani matattara wani kundi na tauhidi. Duk da kasancewar littafi ƙarami ne, amma mai ɗimbin daraja ne.
Malamai suna bashi matuƙar muhimmanci tsawon zamani. Sannan ana buƙatar ko da karatu mutum zai fara, ya fara da wannan littafin, ya fahimce shi a gaban malaman sunna da suka san Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad, waɗanda ke da tauhidi ingantacce da kuma aqida farantacciya wadda ta kasance asalinta daga Alƙur'ani ne da kuma hadisan Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Wannan littafin shine wanda za mu yi, wanda kaɗan za mu ƙyasta wani abu cikin tarihin rayuwar wannan malamin. Kasancewar fara karatun zai kasance a wani sati insha Allahu ta'ala. Duba da mu ɗan fara muƙaddima sharan fage game da muhimmancin da malamai suka, wallahi a cikin tauhidi ne, barin tauhidi ne, barin aqida ne. Kai karan kanka ya kamata a ce ka tsaya kama kanka adalci cikin rayuwa. Ya tsakaninka yake da Allah Maɗaukakin sarki? Imaninka ya yake ne a kodayaushe? Kada mu manta, a cikin Alƙur'ani Allah yana ba mu labari a kodayaushe game da rayuwa ta sahabban Annabi Muhammad. A duk lokacin da aka saukar da wata aya ta Alƙur'ani, za su tambayi junansu: ayyukum zadatu hadhihi imana? Shin cikin ku waye wanda wannan ayar ta ƙara mishi imani? Wanda a wannan lokacin muka ɗauki Alƙur'ani kaɗai abin karantawa, ba ma tadabburin shi, ba ma lura da abin da ke cikin shi, ballantana mu san me abin da Allah ke umurtan mu, me abin da yake hana mu, me abin da yake da tsira gare mu a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duka mun kasa fahimtar wannan, muka koma bibiyar sautuka na ƙurra'u, makaranta Alƙur'ani. Mun fi tasirantuwa da shi fiye da wa'azin da ke cikin Alƙur'ani, wanda wannan alamun ne min alamin nubuwa, alama ce da ke ƙara tabbatar da ingancin annabtaka da kuma risalantaka ta Annabi Muhammad, cewa duk abin da annabi yake faɗi, wallahi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, ba wani son zuciya a cikin shi, tsantsar wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Wato wannan malamin, inda zaka ƙara fahimtar muhimmancin wannan littafin da za mu sanya mu fara karatun shi, idan ka bibi tarihin wannan malamin, wanda mu kaɗan ne kaɗai za mu ƙyasta wani abu a cikin shi. Ya sha gwagwarmaya a cikin rayuwa ta gabanin a kai da a rubuta wannan littafin, saboda ya taso lokacin da ya kasance ana shirkoki kala-kala a cikin duniya. Babu tauhidul uluhiyya, babu tauhidul rububiyya, babu tauhidul asma'i wa sifati. Tauhidi ya gurɓace a cikin al'umma. Ya taso lokaci na jahiliya da aka ƙara jaddadawa a wannan halin, saboda mutume ne da ya kasance wato ɗan ƙasar Saudiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Sunan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda shine asalin founding father na wato tafarki ko ƙungiya ta Wahabiyya ko kuma Salafiyya, wanda shine tafarki mazhaba ingantacciya wadda Allah ke umurtan mu da bita a cikin Alƙur'ani bisa ga harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu. Kuma wannan tafarki na ne, godabe na ne, hanya ta ce miƙaƙƙiya, to ku bi Allah shi za ku samu tsoron Allah a cikin zukatanku. So wannan malamin ya taso a wannan halin lokacin da ake cikin surkumi na jahilci, surkumi na shirka, na bid'o'i, na bautar gumaka, bautar kaburbura na annabawa da kuma salihan bayan Allah da waɗanda ma ke rayu, sannan da neman agaji da neman taimako a wurinsu. So ya taso cikin wannan gurɓatacciyar bi'a a irin wannan halin. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, kasancewar ya taso a gidan ilimi, saboda ya tarar da mahaifin shi matsayin alƙadi wato a Najd, a garin Ainiya. Sa'an nan kakan shi babban malami ne. Kaga ya taso a gida na ilimi, a nan ya sha ilimi, ya koyi ilimin, saboda shi ilimi ba a gadon shi, zuwa ake aje a nema. Dole ne ka je ka nemi ilimin addinin Allah. Baka da wata hujja da zaka ba Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama, saboda Allah ya baka duk dama ta neman ilimin a cikin duniya. So me ya hana ka nema ne? Me uzurinka? Me uzurinka da ba za ka je ka nemi ilimi na addinin musulunci ba? So haka ya taso a cikin rayuwar shi wannan fa, ya ko ci gaba da neman ilimin addinin Allah. Malamai suke cewa hafizul Qur'an qabla an yablugha 10 min sinni, ya haddace Alqur'ani gabanin ya kai shekaru 10 na rayuwarsa. Wa zawajahu abu, sa'an nan mahaifin shi ya aurar da shi bayan ya kai shekaru 12 a cikin rayuwarsa.
Ya shiga neman ilimi. Cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya buɗa mishi da saurin hadda da fahimtar karatu, ilimuka na lugha, na nahawu, na balaga, na hadisi, na alqur'ani, na sunna, duka babu wanda Allah bai sahale mishi ba. Shi yasa ya rubuci rubuci masu ɗimbin yawa, ta yadda ya kasance cikin wannan halin kuma ya yi karantarwa, sa'annan ya yaɗa da'awa, sa'annan kuma ya yi jihadi. Duka Allah ya taimake shi da wannan a cikin rayuwarsa. Shine mujaddadin sunnar Annabi Muhammad a ƙarni na 12 na hijira, na tsari na hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa a wurin yaɗa tauhidi da kuma aqida, inda ya kasance ana korar shi a wasu garuruwa, dukan shi ma ake maka, ana tabota kaburbura. Wannan fa ya san da cewa waɗannan ba sa amfanar da kansu komai, ballantana ma su amfanar da waɗanda ya kasance suna zuwa suna neman agaji a wurinsu. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, kai walau sami'u mastajabu lakum. In kun kiraye su ba sa majin me kuke kiran su gabaki ɗaya, kai ko da sun jiya ba za su iya karɓa muku ba, ba za su iya ba. So yana ganin ta ya za a ce mutum mai kammalallen hankali, musulmi kuma misali, yana irin waɗannan abubuwan a cikin rayuwar shi, wanda wannan abun ba za ka auna shi kadai ga waɗanda ya kasance ba musulmai ba ne, hatta a cikin musulman karan kansu wannan fa abun na nan ya yaɗu, shirka na nan. Ɗan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ka shigar da mu. Wanda littafan da za mu iya komawa a taƙaice domin ganin sira ta, akwai irin misali Tarihu Najd, littafi na Ibn Ghannam, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi, da kuma Inwanun Majd, wato fi Tarihi Najd, littafi na Ibn Bashar, da kuma Rawdatul Afkar, littafi na Ibn Bashar. Duka yana daga cikin littafan da suka yi tarjama ta wannan malamin, wanda Doktor al-Imam fi Masjidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muhsin ibn Muhammad ibn Al-Qasim Al-Badr hafizahullahu ta'ala ya yi littafi da ake kira Tarjumatu Imam Da'awa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Littafi ne duka waɗannan ana samun su gabaki ɗayansu. So duka yana daga cikin wato tarjamar da malamai suka yi ga wannan malamin a cikin irin waɗannan littafan, wanda ya yi littafai masu ɗimbin yawa. Aksarin littafan da ma za mu dinga karatu idan Allah ya nuna muna tafiyar da wannan karatun yadda ake buƙata da sahale shi da wafaqawa tai, sai mun tare da littafan shi masu ɗimbin yawa. Daga cikin su akwai Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-ibad, sa'annan akwai al-usul thalatha, al-usul thalatha wa adillatuha, sa'annan akwai Kashfu Shubuhat, sa'annan akwai al-kaba'ir. Mun san al-kaba'ir, akwai na al-Imam al-Haythami, wato al-kaba'ir az-zawajir an iktiraf al-kaba'ir, sa'annan akwai na al-Imam az-Zahabi al-kaba'ir, shi ko wanda shi fi sanuwa a wurin al'umma gabaki ɗaya. Sa'annan shi karan kan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab yana da littafi da ake kira Al-Kaba'ir. Bisa ga wannan, imanin ka ba zai taɓa kammaluwa ba, ba za ka taɓa samun kusanci ga Allah ba, ibadodinka Allah ya karɓe su idan babu tauhidi a cikinsu. Shi yasa tsawon zamani malamai suke kiran al'ummar Annabi Muhammad da waɗanda Allah ya ɗora mas'uliya ta da'awa, ta kiran mutane zuwa ga addinin Allah, da su fara da tauhidi. Kamar yadda wannan shine tsarin Alƙur'ani, so haka magabatan musulunci suka bi wannan tsarin a cikin rayuwarsu, inda zaka tarar da zantuntuka masu ɗimbin yawa daga wurinsu. Daga cikinsu shi Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa: fa inna Allah arsala rasulahu Muhammad, tabbas Allah ya aiko wato manzon shi Annabi Muhammad, bi da'awati tauhid, zuwa ga kira ga tauhidi. Wa awwalu ma da'a an-nasa ilaihi, kuma farkon abin da yake raye mutane zuwa gare shi, an yuwahhidullaha, da su kadaita Allah, wa ya'buduhu, kuma su bauta mashi, wala yushriku bi shay'a, kada su haɗa shi da kowa a cikin bautarsa. Wa yad'u ma kana aba'uhum ya'budun min dunillah, kuma su bar duk abin da iyayensu ya kasance suna bauta a koma bayan Allah, a ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan ya zo ne a cikin Kitabut Tauhid a shafi na 19. Haka ma an tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbali ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi na Hibatullah ibn Hasan al-Lalaka'i, a mujallar na 3 shafi na 32, aka tambaye shi ma ma'anar tauhid, wannan tauhidin da ya kasance shine farkon abin da ya kamata kowa ya sani, me ma'anar shi, me definition na tauhidi.
Faqal, ya ce at-tauhid huwa alla tattakhidha ma'a Allah ilahan akhar, shine kada ka riki wani abin bauta na daban tare da Allah Maɗaukakin sarki, shine kada ka bauta wa kowa tare da Allah, shine kada ka saki rayuwa. Yake cewa takhluqu kama yakhluq, kada ka yi halitta kamar yadda Allah yake halitta, wanda wannan shirin za mu zo kan shi a cikin littafi. Wa tarzuqu kama yarzuqu, kuma kada ka ce kana iya azurtawa kamar yadda Allah yake azurtawa, saboda babu wanda yake halitta in bancin Allah, babu wanda yake adabbar. Kuma ka ce ka dinga jujjuya al'amurra, ana cikin zafi a koma zuwa sanyi, ana cikin dare a koma zuwa wuni. Kada ka ce kai haka kamar yadda Allah yake yi. Wa tamliku kama malak, kuma ka ce kai zaka iya mulkar bayi ta fuskar da Allah yake ko ta yadda Allah yake yi. Sa'annan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa fa'azamul wajibati shahadatu Allah ilaha illallah. Wajibi mafi girma daga cikin wajibai wanda ya wuce wajibcin sallah, ya wuce wajibcin azumi, ya wuce wajibcin zakka, ya wuce wajibcin sanin yadda ake kasuwanci, ya wuce wajibcin wato sanin haramcin aure tsakanin wato auren iyaye mata ko kuma kakannu mata. Wannan fa wajibi na farko shine sai da ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, babu abin da ya kai shi. Saboda ta ya za a yi sallar ka ta kasance ingantacciya ba kama da kammalallin sani ga wanda ya farlanta ta? Shi yasa ƴan uwa musulmi muke tarar da matsatsalo matsala a cikin wannan matsalar kwara ɗaya ce, saboda ta ya za a yi kai kirayi mutum da ya kiyaye sallah bai ma san darajar wanda ya saukar da sallar ba, wanda ya farlanta ta, babu yadda za a yi. Mu gyara mu'amalolinmu tsakaninmu da bayan Allah, iyalanmu, malamanmu, shugabanninmu. Kullum kira ake a cikin wannan, musamman muke furtawa a cikin bakunanmu, amma mun kasa gane wannan. Me matsala a cikin wannan? Saboda ba mu da sani kammalalle game da abin da ya shafi tauhidi. Shi yasa, domin da ka san Allah, duk wanda tauhidi ya ratsa shi a cikin rayuwa, wallahi ba za a ce mishi je kai sallah ba, zai je ya sallah. Ba za a ce mishi ka fidda zakkar dukiyarka ba, zai fidda ita, saboda ya san haƙƙin Allah ne. Idan bai yi ba, fannaru aulala, wuta take jiran shi a gobe kiyama. Shi yasa idan ka tarar da kana samun kasala a wurin bautar Allah, kana dukiya baka fidda zakka, baka kyautata zamantakewa tsakaninka da kai da iyalanka da bayan Allah, ka tabbatar da cewa imani ne ke babu a cikin zuciyarka. Fara gyarawa, idan ta gyaru duka sauran gaɓoɓi za su gyaru, kamar yadda hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa a'zamu ma naha Allahu anhu ash-shirk bih. Mafi girman abin da Allah ya hani game da aikata shi shine haɗa shi da wani a cikin bautar shi, a yi tarayya da shi a cikin bauta, ko da neman agaji, dogaro, kaddara, duka da sauransu gabaki ɗaya. Wanda za mu ɗauki irin waɗannan misallan a lokacin da ya kasance tauhidi an ba shi baya, ba a kula da shi, to fitintunu ƙara hauhawar juna suke a koda yaushe gabaki ɗaya. Mu ɗauki misali irin matsalar da muke fama da ita a cikin Najeriya, musamman a ƙauyuka na Sokoto, matsala ta 'yan ta'adda wannan fa. Wanda su waɗancan bayan Allah 'yan uwanmu, Allah ka fi da su cikin wannan bala'in da suke cikin shi. Dare da rana kisan su ake, cutar su ake, zaluntar su ake, babu wani haƙi ga baki ɗaya. A lokacin zaka tarar da wasu daga cikin su suna faɗawa a cikin shirka dare da rana, neman maganin bindiga matsalan. Wanda wannan babu ko shakka idan aka ce a bibiye shi, zaka tarar da dole sai an bar addinin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga bala'i kan bala'i, fitina kan fitina a kode shi. Wanda waɗancan bayan Allah tun a farko suna buƙatar a je a kiraye su zuwa ga addinin Allah, su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Idan ko ba haka ba, ba za ka hana su da wannan ba, saboda duk inda za su yi su nemi taimako sun yi. Da a ce sun san da cewa Allah shine wanda yake taimako ke kariya, da sun fara nema a wurin shi a farko. Amma suna ganin cewa ai kuwa maddiya, ƙarfi na hukuma na waye-waye shine wanda zai zo ya kawo musu ɗauki a cikin rayuwa. Ba su samu wannan ba gabaki ɗaya. Sun manta da Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'amuransu. Ya Allah ka fidda su cikin wannan bala'in. Allah ka mana ƙarshen waɗannan bala'ukan da muke cikin su. Wa huwa an yad'u ma'a Allah ilahan akhar. Wannan shirka shine ya kirayi wani Allah na daban tare da bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wa hadhihi shahada, wannan shahadar shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, hiya aslu kulli khairin, ita ce asalin duk Dukkanin wani alkhairi, wa asasu, kuma shine gimshikin shi, wa mabda'uhu, kuma mafarar shi, wa ghayatu, kuma kolin shi a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalla na 15, shafi na 25. Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ko yake faɗi a cikin Madarijus Salikin, mujallal na 3, shafin 450, yake cewa fa tauhid huwa miftahu da'watir rusul. Tauhidi shine mabudin kiran manzannin Allah. Da'awa ta manzannin Allah shine tauhidi. Wa awwalu ma yadkhulu bihi al-abdu fil islam, kuma shine farkon abin da bawa yake shiga a cikin musulunci da shi. Wa akhiru ma yakhruju bihi min ad-dunya, kuma ƙarshen abin da yake fita duniya da shi. Saboda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, wanda ke cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbali da Sunan Abi Dawuda, haka ma da wato Sahih Targhib wa Tarhib, littafin Albani, Annabi Muhammad yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda maganar shi ta ƙarshe a cikin duniya ta kasance la ilaha illallah, to ya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Fa huwa awwal al-amr wa akhiru, shine farkon al'amari da kuma ƙarshen sa. Ibn Baz rahimahullah yake cewa da'watun nas ila tauhidillah wa ikhlas al-ibadati lah hiya ahammul muhimmat. Kiran mutane zuwa ga kadaita Allah a cikin bauta da faranci ibada, ya kasance a lokacin da kake ibadar ka baka nufin kowa in bancin Allah, babu riya, babu neman jiyar da bayan Allah ibadar ka, shine mafi muhimmancin kowane abu da ya kasance muhimmi na ibada a cikin addini da kuma duniya gabaki ɗayanta. Wa aujabul wajibat, kuma shine wajibi mafi zama kole a cikin dukkanin wajibai. Wa hiya muhimmatur rusul, kuma shine aikin manzannin Allah, wa atba'ihim, da waɗanda ke biyar su. Fa biha tahassul sa'ada fi dunya wal akhirah, kuma da tauhidin ne kadai da ikhlasin bautar Allah madaukakin sarki ake samun nasara da tsira a cikin duniya da kuma lahira. Wa tuqamu shara'i al-islam, kuma a tsayar da shari'o'i na musulunci. Wa tufadu dima wal amwal wal a'rab, kuma a tsare jinainai da kuma dukiyoyin bayan Allah da kuma mutuncinsu. Babu inda wannan yake kasantuwa sai ta fuskar tauhidi, in ji a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz a cikin Majmu'atul Fatawa wa Maqalat Sheikh Ibn bin Baz, wato mujallar 9, shafi na 4. Al-Uthaymin rahimahullah yake cewa at-tauhidu huwa asasu din, tauhidi shine foundation na addini. Wa huwa awwalu ma yudkhilu bihi al-insan fil islam, shine farkon abin da mutum yake fara shiga a cikin musulunci da shi. Wa akhiru ma yakhruju bihi min ad-dunya, kuma ƙarshen abin da yake fara fita da shi wato a cikin duniya. Ƙarshen abin da mutum yake barin duniya da shi duka ya kasance ta fuskar wannan tauhidin. Fa idza lam yuhaqqiq al-insanu at-tauhida, to idan mutum bai tabbatar da tauhidi ba, fa kullu a'malihi batila, dukkanin ayyukan shi batattu ne gabaki ɗaya. Sallah Allah ba zai karɓa ba, sadaka Allah ba zai karɓa ba, wani taimako da kake gaba, wanda wannan ya zo a cikin Sharh Salasul Usul, wato shafi na 15. Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala yake cewa fal ayatu dalla ala anna al-kuffar innama 'azzabahum Allah bisababi tarki at-tauhid. Yace shi an mafi yawan abun da yafi ƙarfin a ce a iya lissafe shi ko a ƙididdige shi, wa hiya awdah min an tuzkar, kuma shi an mafi bayyanuwa da a ce ambace shi. Fa tauhidu, shi tauhidi, huwa aslud din, shine asalin addinin musulunci, shine asalin gimshiki da tushen addinin musulunci. Wa qa'idatul islam, kuma ƙa'ida ta addinin musulunci. Wa alaihi taduru raha sa'ada fi dunya wal akhirah, kuma akan shi ne tafarki na tsira yake gewayuwa a cikin addinin musulunci. Wanda wannan ya zo a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, Allah ya ji kanshi mishi rahama. Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin Taysirul Karim Ar-Rahman fi Tafsir Kalam al-Mannan, a shafi na da yake cewa fa'a'amu ma amara Allah bihi tauhid, mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi shine tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah da bauta. Wa a'zam ma naha anhu shirk, mafi girman abin da Allah ya yi hani game da shi shine shirka. Wa huwa da'watu ghairihi ma'a, Shine kiran wani Allah tare da shi a cikin bauta. Wa kullama qawiyat qa'idatu tauhid, a duk lokacin da wato tauhidi ya ƙarfi a cikin zuciyar bawa, fil qalb, a cikin zuciya, tahura, wato zahara atharuha ala aljawarih, zaka ga cewa guraben wannan tauhidin da imani zai bayyanu akan gaɓoɓin shi baki ɗaya. Zaka tagar da shi na sallah irin ta manzon Allah, azumi irin na manzon Allah, aikin hajji irin na manzon Allah, kai duk wani abu da annabi yake aikatawa zai yi ƙoƙari gwargwaron iko yana aikatawa, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki Nabi Muhammad dukkaninta abin alkhairi ya sa'annan abin koyi ne. Amma babu wanda yake wannan sai wanda ya kasance yana fatar haɗuwa da Allah a cikin aminci. Shi yasa abu na ƙarshe da za mu ambata duba da lokaci, abin da ya shafi takaicin da malamai suka yi ta ji da baƙin ciki da kunci tsawon zamani. Ya ce so da yawa za ka ga basarake mai mulki wannan fa yana da wato abin nan masu gadi, masu taimakon shi, wannan fa rundunoni, abin nan sojoji, waye-waye, duka waɗanda ke bashi kariya, yana da fadawa dukkaninsu masu yawa. Wa qad sara fi qabri, ga shahar ya mutu ya je a cikin kabarinsa. Wan qata'at aswatu, sautukan shi sun katse, ba a jin koda ihun shi a cikin kabari ga baki ɗaya, ba a jin ma abin da yake faɗi, me yake tumkara yake fuskanta a cikin kabari ba wanda ya sani. Wa aswatu awani, haka ma da sautukan waɗannan da ke bashi kariya, waɗannan da ke taimakon shi duka sun mutu. Wa huwa muhtajun ila du'a afqari al-ibad ilayhi, ya kasance mafi buƙatuwa ne zuwa ga buƙatar mafi talauci daga cikin wato bayin shi ko waɗanda ya kasance yana mulka, yana buƙatuwa zuwa gare ta. Wa qad sarat amwaluhu wa mamalikuhu li ghayrihi bal li'adaihi, gashi dukiyoyin shi da kadarorin shi da dukkanin abun da ya mallaka sun koma mulkin wani shi, kai koma makiyin shi ma zaka yi tarar da wannan, domin da ka mutu ka bar duniya duk abun da ka bari gabaki ɗaya zai koma zuwa ga wani ka ne. Ta ya zai juya shi ne Allah kaɗai sani, kai baka da sani kan wannan. Duk abun da ka bari, wa jami'a ma hassaltahu wa jama'atahu, duk abun da ka tara ka tattare a cikin duniya zaka bar shi bayan mutuwarka, wasu ne za su ci more shi. Allah ka sa mu cika da imani. Yace wa hadha kathirun fil alam, wannan yana da yawa a cikin duniya, mutane yana faruwa gare su. Wa ma'a hada, tare da wannan, fa innan nasa la ya'tabirun, mutane ba sa lura, ba sa hankaltuwa da wannan. Bal yatawassaluna ila Allah bi, sai ka tarar da su suna neman tawassuli, kamun kafa ko dafin kafa da shi wannan mamacin yana fa a cikin kabarin shi fa, amma za a dinga neman taimako a wurin shi, za a nemi da ya ce sai su a wurin Allah a gobe kiyama. Ko da annabin Allah ne bai da ikon wannan, ballantana a kai da zuwa ga wani daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Mala'iki ne wanda ake ganin shi da daraja a wurin Allah, kowaye a cikin duniya bai da ikon wannan gabaki ɗaya. Wa yas'alunahu bi haqqihi, sa'annan suna roƙon Allah da haƙƙin wani, ya Allah saboda darajar wani ka muna kaza, wanda wannan fa ba annabin Allah ba ne, matsalan wani bawa ne daga cikin halittun Allah, wanda idan ma ka duba shi karan shi ba akan musuluncin ya mutu ba, amma za a dinga neman taimako a wurin shi. Fa subhana man a'mal qulub, malam ya ce sarki ya tabbatar ma Allah wanda yake makautar da wasu zukata, wa baba alaiha, sa'annan ya sanya marufi akan su, ba sa fahimtar gaskiya. Ana kiransu dare da rana, ku daina bautar gumaka, ku daina shirka, ku daina zuwa wurin bokaye, ku daina sihiri, ku daina neman taimako a wurin wani wanda ba Allah ba, amma ba sa lura, sun kangare cewa dole sai sun yi wancan. Kana kiran su ga tauhidin Allah, addinin Allah na gaskiya, amma ba sa duba da wannan maslahar tasu ta rayuwa, tare da cewa shine tafarkin tsira a cikin duniya da kuma gobe kiyama. Wanda wannan ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallal na farko, shafin 168. Ibn al-Qayyim shi ko yake cewa fatara ahadahum yatamassahu bil qabr wa tabarraku bih, ya ce sai ka tarar da cikin gurbacewar tauhidi da aqida, ka tarar da wani mutum yana shafa kabari, yana neman tabarrukin wanda ke cikin wannan kabarin fakarin kanshi. Mutum ya mutu bai iya motsin komai ga baki ɗaya, amma za a je wurin kabarin shi, ka taimake mu, kasuwanci ya ɓace. Zaka tarar da wannan hatta inda kabarin Rasul Muhammad, har wurin kabarin Annabi Muhammad ana wannan. Mutum ga yadda tsarin ziyara take a sunar Annabi Muhammad, amma zai kauce. Ya Rasulullah ansurni, ya manzon Allah ka taimake ni.
Ya Rasulullah, uridu an uzawwija ibnati, ina so in aurar da ƴata, kaza da kaza, kasuwanci ya gurɓace, waye waye. Annabi Muhammad a wannan halin baya ma jin abin da suke faɗi gabaki ɗaya. Abinda kaɗai za ka yi Annabi Muhammad ya jika shine in kai salati gare shi ko kai sallama gare shi. Wannan ya inganta sunnar Annabi Muhammad, Annabi na ji kuma zai mai san maka wannan sallamar. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ya halifa bi sahibihi ghairillah, kuma zaka tarar da mutum yana rantsuwa da wani Allah madaukakin sarki. Hatta da mas'ala ta rantsuwa muna kaucewa ta wannan fuskar ɗimbin yawa sosai. Was'aluhu qada hajatihi, kuma yana roƙon shi da biya mishi buƙatar shi. Nawa muke samun waɗannan abun suna faruwa a hubbarora masu yawa a cikin duniya, ba kaɗai na Sokoto ba wannan fa, na Kano, na Kaduna, na ina da sauransu, duka ana samun wannan. Wa kashfa kurbati, haka ma da yayi kuncin shi ko damuwar da yake cikin ta, wa tawassul ila Allah bi, sa'annan yana tawassuli zuwa ga Allah a dalilin wannan mutumin ko hanyar shi. Wa qad nasiya hadha al-mushrik, malam ya ce wannan mushrikin ya manta da cewa anna sahibal qabri nafsuhu muhtajun ila man yaqdi hajatahu, wanda ke cikin kabarin karan kanshi yana buƙatar wanda zai biya mishi buƙatar shi a cikin rayuwa, ya fidda shi a cikin kuncin da yake cikin shi. Ya manta da wannan. Wannan a cikin Ighathatul Lahfan, mujallal na farko, shafin 206. Haka ma Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa lokacin da yake rubuta risala zuwa ga ɗaya daga cikin malamai, ya ce wa inni ukhbiruka, ni ina mai baka labari, anni wajadtu aktharan nas, na samu mafi yawan mutane, fi diyarina, a gidajenmu, a garuruwanmu, Najd, a nan ƙasar Najd, wa ghayriha, da wasunsu. Hamal waqt ko sawfa naqif insha Allah ta'ala. Tayyib. Qad intamasat ulum at-tauhid, ilimoma na tauhidi sun shafe gabaki ɗaya, ba a kula da su, fi qulubihim, a cikin zukatansu, wa ghalaba alaihim min dini ahlil jahiliyya, abinda ya rinjaye a cikin su shine addinin mutanen jahiliyya, ma la yukhalifuhu sarki. Wannan kenan, wanda wannan ya zo a cikin Qism Rasail Shakhsiyya a shafi na 111, wanda akwai bayanai masu ɗimbin yawa. ‘Yan uwa musulmi, kasancewar lokaci ya gabato, insha Allah ta'ala anan za mu dakata. ‘Yan uwa musulmi, wallahi ya kamata mu ba da muhimmanci matuƙa gaya game da ilimin tauhidi. Shine magani ga dukkanin matsatsalun da muke cikin su a cikin rayuwa. Mu koyar da kanmu tauhidi, mu je mu nemi ilimin shi, sa'annan ‘ya'yanmu mu koyar da su wannan tauhidi. Muna tarar da matsaloli birjit a kodayaushe tsakaninmu da matanmu da iyalanmu. Ina abin yake fara tasowa ne? Matsalar tauhidi ce da kuma aqida. Matarka ba ka koyar da ita, ba ta zuwa ta je ta nemi ilimin addinin Allah, musamman kan tauhidi. Mu ɗauki wannan fitinar musamman a wannan zamanin. Zaka tarar da ilimi da aka fi bashi muhimmanci a yau shine Alƙur'ani, har da shi da kuma karatun shi a makarantu ne da ɗimbin yawa wannan fa. Amma tauhidi fa zaka tarar da shi yana kasance a matsayin zero, sifili a cikin zukatan mahaddata Alƙur'ani, malaman su makarin kansu. Ballantana ka je ka dinga zagaye wannan fa a cikin al'umma. Abu kaɗan mutum zai faɗi a ce wannan kalmar kafirci ce, sai ya yi mamaki. Na'am, dole zai mamaki saboda bai sani ba. Da a ce ya sani ba zai yi inkari ba, sa'annan ba zai ji mamaki ba a cikin zuciyar shi. Ka ɗauki misali da ake basuwa a cikin wannan ga sashin malamai. Wato a cikin tarihi ake ba da labari a lokacin Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Yana yawo a cikin dare bincikar halayen wa'inda yake mulka, me abin da yake faruwa tsakanin su ne wannan fa. Suna cikin kunci ko damuwa ko me, wace hanya za a bi a samu musu wato solution ga waɗannan matsalolin nasu gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Sai ya wuce a bangon wani gida, fasami'a ajuz, sai da ta tsohuwa ma'abnatiha, tare da yatta, tana ce mata: "Idhabi ila laban, ki je zuwa ga wancan nonon, fakhlitihi bil ma, ki garwaya shi da ruwa." Suke ce mata: "Ama ta'lamina anna amiral mu'minin qad naha an dhalik wa zadara anhu?" Hala baki san da cewa ba amirul mu'minin Umar dan Khattab ya hana wannan, sa'an nan ya tsawatar game da aikata shi? Sai take cewa: "Ai idhabi faf'ali, ki je ki aikata, bana son shirme. Fa inna, idan har shi baya ganin mu, ai ubangijin shi yana ganin mu." Ya ji wannan yarinyar, safiya na wayewa ya zo ya nemi auren ta, aura ma ɗan shi ita, saboda ido a ɓoye da bayyane ya kasance duka kake gabaki ɗaya.
Ba sai a bayyane ba zaka bayyana ma mutanen tauhidin ka a cikin baki, la, a gan shi fi sirri wal alan, a ɓoye da kuma bayyane. Faja'u ilayya, suka zo aurina, fahamaluni, suka ɗauke ni, suke ce mata: anti allati qulti annaki tabati Muhammada? Shin ke ce kika ce kin bi Muhammadu? Tace: na'am, i wallahi, na rantse da Allah na bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tace na karɓi addinin musulunci. Tace idan sataraina ma naf'alu biki, ai ko zaki ga abin da za mu miki. Take cewa fahamaluni ala jamalin fa huwa sharru kabin indahum, suka ɗauke ni suka ɗora ni akan wani raƙumi, wannan shine mafi sharrin raƙumi a wurin su. Suka tafi da ni, fa ba da uyu adibuwa naha, suka fara azabtar da ita bi anwa'il azab, da nau'uka na azaba. Mana'u an ta'am wa sharab, suka hana mata abinci da abin sha kusan tsawon sati ɗaya. Wa tarakuha fi shams, suka batta a cikin rana tana ƙunarta. Tace hatta dhahaba sam'i wa basari wa aqli, har sai da ganina da jina da hankalina duka suka gushe gabaki ɗaya, ba na gani. Take cewa gaira annahum yud'imuna al-khubza wala yasquni, sai dai su suna bani masa, suna shayar da ni masa, amma ba su bani ruwa gabaki ɗaya. Suka mata wannan azabar cikin rayuwarta. Take cewa irin wannan halin tana nan fa kan tauhidi fa, ka ji wannan azabar, mace ce fa ba namijin fa, a farko farkon musulunci wannan abun shi ya faru tare da ita, tana nan cikin wannan halin. Kakanika yi me za ta yi wannan fa tare da tauhidi da kuma imanin cewa fa Allah ba zai wulaƙanta ta ba. Ma dama cewa tana tare da Allah Maɗaukakin sarki, ta san akwai Allah, babu abin da zai firgita da ita a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Haka ta kasance cikin wannan halin. Take cewa tana cikin wannan halin, fa'iza ana bidalwati ma'in ala sudari, kawai sai gashi na ga an sako guga wurin kirjina, sai na ji sanyin ruwa ya taɓe ni. Take cewa fa akhastul ma fa sharibtu hatta rawait, na sha ruwan har sai da na ƙoshi, na wanke fuskata. Faraja'a sam'i wa basari wa aqli, hankalina da jina da ganna gabaki da suka dawo. Aka ɗauki gugar. Fa idha hiya maratan ukhra, sai gashi an sake mai da gugar kuma still ta sake sha wannan fa, ta wanke jikinta gabaki ɗaya, ta gode wa Allah madaukakin sarki, bata barurin ba. Da kai ne zaka ruga ne a guji ka tsaye saboda mai kuɓutar da rayuwarka, amma ta san wannan aikin Allah ne. Sai waɗannan iyalan namijinta suka zo suke abincin suka riba, ba abin da ta ci cikin abincin gabaki ɗaya, ba ta sha ruwan ba, amma ya an kai gashi har ta yi jiki gabaki ɗaya wannan halin a lokaci ɗaya. Take cewa min aina laki, suka ce mata min aina laki hadha, ina ka samu nan ne? Take cewa inna ma huwa rizqun min indillahi, wannan kawai arziki ne daga wurin Allah madaukakin sarki. Tauhidi shine matsira, shine mafita a cikin dukkanin abubuwan da muke cikin su a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Ya Allah ka tabbatar da mu akan iman da kuma tauhidi. Anan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Wani sati karatunmu zai kasance a cikin littafin Kitabut Tauhid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda idan muka zo ba buƙatar sharhin bayani kan shi, kawai za mu fara karatu littafin ne bi idnillahi ta'ala. Ya Allah ka sa albarka cikin wannan karatun namu. Ya Allah ka taimake mu akan riko da sunnar Annabi Muhammad. Allah ka jaddada imani a cikin zukatanmu. Duk waɗanda ke da alaƙa na assasa wannan karatun gabaki ɗaya, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka sa mu tarayya a cikin lada. Allah ka ƙarfafa imaninmu. Allah ka tabbatar da mu akan riko da sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka sa mu cika da imani a cikin rayuwarmu. Ya Allah bala'ukan da muke fama da su a cikin Najeriya, Allah ka mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Ya Allah waɗannan bala'ukan na 'yan ta'adda, Allah ka mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Allah malamu da suke tunatar da mu addinin Allah madaukakin sarki dare da rana, Allah ya ƙara ba su kariya a cikin rayuwarsu. Malamin mu Sheikh Murtaza Bello Asada, Allah madaukakin sarki ƙara sa albarka cikin rayuwar shi, Allah ƙara ba shi kariya a cikin rayuwa tai, Allah ka sa wannan a cikin mizanin ayyukan shi a gobe kiyama. Allah ka taimake mu a cikin rayuwa, ka gafarta mu iyayen mu kurakuran su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.